Magana.
Zan fito cikin hijabina, ya kasance yana kishina, ya kasance yana kishina. Hijabi sitirar dina, izarina sun yaga hijabina, izarina sun yaga hijabina. Imam Hassan, Hussein da madahakuna, abban na gaba sai na gadina, ya sa a kashe fito don kishina, kar wanda ajnabi ya zama kallona. A yanzu babu shi, sun ci mutunci na. Aliyu babu shi, sun ci mutunci na. Hijabi sun ci na, izarina sun yaga.
Suka kusan sun yi karo da maganar su duk dai kusan sun tafi akan tafiya ɗaya, sai dai su sun ƙara da cewa sai dai da lalura. In da lalura shine ya halatta wani ya ganki ba tare da hijabi ba, sauran mazahib kenan. To wannan magana ita ce takaitacciya akan menene ma hijabin, yaya hijabin yake. Sai mu shiga shuruɗin hijab, sharuɗan shi kansa hijabin yaya yake, wa'anne sharuɗa aka sa mana ma akan sa hijabin. Shin kurin za mu tashi ne mu sa ko kuwa yaya me addini ya tanadan mana akan mu sa hijabi? Na farko aka ce hijabi dole ne ya zama ya suturce dukkan jikin mutum, mace musulma kenan, dukkan nau'in jikinta ya zama ya suturce shi. Gashi mun kwararo ana yin maganar lokaci, ga sharuɗa kuma suna da yawa, ba ma kuma mu kai ga menene ma fa'idar sa hijabi, tunda yana da fa'idodi da falaloli da yawa. Gashi an koro magana kuma ana maganar lokaci, ban san ya za a ba ko za mu taƙaice. To yanzu shine za mu tambayi sauran yan uwa. Farko ya zama ya rufe dukkanin jiki. Na biyu ya zama ba mai shara-shara ba, mai kauri. Na uku ya zama ba zai jawo hankalin masu kallon kurilla ba, ba zai zama kuma mai na alfahari ba, irin daga an ganki an ce kai wance wannan yadin nata mai tsada ne ko yaye ba. Kuma ba zai zama ya bayyana wata zina, ya zama yana da fulawoyi ko me ba. Dukan hijabin da ya zama ɗaya daga cikin wannan nau'in ba a kira shi hijabi ba, ba zai tashi a matsayin hijabi ba. Na huɗu, hijabi ya zama ba kamamme ba, bai kama jikinki ba, ya zama mai faɗi fakaka, yanda kuma ba zai zama mai inkishafin jikinki, yanda faɗin nasa zai zama koya kika motsa zai yaye miki jikinki. A'a, kar ya zama haka, ya zama shi bai kama ki ba, shi kuma bai zama yanda zai yaye miki jiki ba. Sharaɗi na huɗu kenan. Da wannan za mu tsaya, ga shi ba mu shiga sauran abubuwan ba. Za mu yi tambaya ga 'yan uwanmu wanda kuka gansa a nan gurin, ɗaya ɗaya bayan ɗaya za mu tambaye su menene ma hijabin yake.
A gare mu. Hijabi na haƙiƙa. Da gaske ne hijabi sutura ne da ke suturta mace, sai dai baya taƙaita kawai da sanya wannan nau'in kayan ba ne. Ƙari akan haka, yana nuna mahanga da tafarki a tsari na rayuwa. Sai Khamenei na cewa lallai hijabi na nufin katanga da iyaka daga shigar banza da cakuɗuwa tsakanin maza da mata a al'umma, saboda wannan cakuɗuwar yana cutar da al'umma, yana cutar da maza da mata, musamman mata. A baya mafi kyawun nau'in hijabi, sai da Ali Khamenei na cewa da gaske hijabi zai iya samuwa ba tare da abaya ba, sai dai ni ina ganin abaya ne mafi kyawun nau'in hijabi. Daga amfanin hijabi a fuska da siffa, identity na al'umma masu ma'alla biyayya. Hijabi shine farko kuma mafi bayyanannen Abin da zai nuna siffar ita al'umma da imaninta da sukunin da ke riƙon da addini da kuma alaƙar da ta Allah Maɗaukakin Sarki. Kira ga nagarta da kamun kai. Sai Ali Khamenei na cewa al'amarin hijabi da muharraman waɗanda ba muharramai ba, a kallo da rahamta kallo, duk waɗannan abubuwa da hukunce-hukunce an sanya su ne don kiyaye wanzuwar kamun kai da kunya.
‘Ya'yansu har da jikoki, ‘ya'yan mazansu har da jikoki, ‘ya'yan maza wanda suka haɗa da uwa ko uba ko duka biyu, ‘ya'yan ‘yan uwansu maza, ‘ya'yan ‘yan uwansu mata, ‘ya'yan ‘yan uwansu mata, mata ‘yan uwansu, sai ƙaramin yaro ga aki.
Ba a ƙayyade yadda hijabi ya kasance ba, ko ɗinka shi za a yi ko kuma yafa shi za a yi. Illa dai an ce a rufe jiki da kwalliyar jiki. Mace ita ce za ta yi duba ga al'ummar da take ciki, ta yi shigar da zai kare mutuncinta. Za ta duba irin shigar da za ta yi wanda zai nuna cewa ita abar girmamawa ce insha
Matsa kaya wai sakafa, ai sakafa a addinance ba haka take ba. Ka zama in an kwankwasa kwakwalwarka ta kowanne janibi za ka haye, shine waye ka tafi a tsaftar ka da waye. Shine daga cikin falalolin masa hijabi akwai kare mutunci, tsarkake zuciya, kyawawan ɗabi'u. Duk macen da aka ganta a cikin hijabi tana daga cikin kamammun mata. Me kamammun mata? Nutsatsu, wayanda daga an gansu kowaye da shaidancinsa ba zai doshe ka ba. To insha Allah da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shi yasa Allah madaukakin sarki ya faɗi a cikin Alƙur'ani, bari ɗan buɗe wani. Sa ga kuntayen hijabi. An gane? Saboda haka abin da ya shafi hijabi ba a ayyana cewa ga kalan hijabin da za a sa ba, ba a ayyana ba. Amma ba a so a sa kalan da zai iya jawo hankali. Ki sa kalan hijabin da zai jawo hankalin mutum zuwa gare ki. Sannan kuma irin hijabin da muke sawa mai hannu ɗin nan, wani lokaci yana nuna shape. Sai mutum ya sa hijabi daga sama har ƙasa, amma kuma ya nuna shape ɗinta. Sai a kiyaye. Sannan kuma akwai nau'in hijabi wanda mace za ta iya sawa, ta sa ƙarami, amma mai riganta yana da faɗi sosai har farko farkon harkar nan haka hijabin su Malama Zina yake. Suna sa ƙarami na sama, amma rigansu har faɗin har hannu haka yana da faɗi sosai. Ba za a taɓa ganin surarsu a waje ba. Farko farkon hijabin da aka fara sawa, sannan aka fara sa jado, sannan kuma ana sawa sa mai biyu na ciki da na waje. Sannan kuma a kiyaye wanda in kika sa hijabi na ciki, ki tabbatar rigar ki ba matsatse ba ne, saboda in kika saki hannun rigar za a iya ganin shape ɗin. Sai a kiyaye sosai. Sannan kuma wani lokaci iska yana busowa, ko mun sa hijabi mai kyau a ƙasa, in iska ya buso ya manne a jikin mutum, shi kenan an gama da ke. Saboda haka mu kiyaye sosai, muna roƙon Allah madaukakin sarki cewa ya tabbatar da mu kuma ya sa hijabin mu karɓaɓɓe ne. Kada ya zama cewa to ba tare da wani dalili ba suke cutar da su. To ko wayannan sun ɗauki, sun samu zunubi babba a kansu. Sai ya ce, ya ayyuhan nabiyyu, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihin, zalika adna an yu'rafna fala yu'zain, wa kana Allahu ghafurur rahima. Cewa ya manzon Allah, ka ce ma matanka da 'ya'yanka Da matan muminai su jawo hijabinsu, su rufe kawukansu har zuwa ƙasa. Zalika adna an yu'rafna fala yu'zai. Wannan shi yafi dan saboda a gane su kar a cutar da su. Wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah ya kasance mai gafara mai jin ƙai. Saboda haka za mu ga cewa wayannan ayoyin Alkur'ani suna ta nuna mana yadda ya kamata matan muminai su sa hijabi. Kuma akwai a ran tashin kiyama akwai wasu matan da za a rataye su, ƙafafuwansu a sama, kawukansu a ƙasa, macizai na cizon su. To matan da suke bayyana kwalliyarsu kenan. Matan da suke bayyana kwalliyarsu ga mazajen da bai kamata su gansu ba hijabi ba. Kuma mu kiyaye, ko da gashi ne ya fito, an ce in gashin mace yana fitowa, mala'iku na tsine mata. Saboda haka mu kiyaye sosai yanayin hijabin. Kuma na sha faɗa cewa hijabin almajiran Sayyid Hafizahullah ya bambanta. Don ba zan manta ba, akwai daga cikin manyan matan ƙasar nan tana sa hijabin mata, amma na je gidanta sai na gan cewa wani daga cikin malaman makarantar ta buɗe, malamin ya shigo haka falanta, ita kuma ana nan ana mata kitso, ana mata kitso, malamin ya shigo. To kun ga bambancin fahimtar hijabin almajiran sai da wanda ba almajiran sai ba kenan. Almajiran sai sun san cewa in suna cikin gida, in wani ko mai gyaran famfo ko mai gyaran wuta zai shigo, za ki sa hijabi ya shigo, ba za ki bari ya ganki ba ba hijabi ba. Da ƴan uwanmu da suke tsare wanda ba mu san inda suke ba, Allah ka kwato su daga hannun azzalumai. Allah ya kwato malama Zina Mujahida, Allah ya kwato mana ita daga hannun azzalumai. Kuma albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gidansa. Wa ƴan uwanmu da suka yi shahada, Allah karɓi shahadarsu. Marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin innahu ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ya ɗan uwana mai sauraro na, ni ce Zainab yar Batuli rana, Ummul Masa'ib shi ne laƙabina, musibin da na gani